Kada ku manta, ku danna subscribe.
Wannan yasa ina duba irin wa'azi da kuke sawa, sai na ga wani abu mai ban tsoro, mai haɗari da ake saka muna a cikin intanet. Ban san rashin kunyan al'umma ya kai inda ya kai ba. Da dan kunya ake cewa yarinya mace ko da tusa za ta yi a cikin mutane, to sai ta gudu mata bagarin don kunya. To yanzu a'a, mata ne ke bayyana abubuwa na alfasha, na munkar da kuma Hausa, ba wai da inda Turawa suke wannan babu mamaki. Kamar yadda Allah ce, wala yalidu illa fajiran kafara. In arna ne suke wannan ba mamaki. A'a, musulma, yar musulma ta fito tana bayyana abubuwa na batsa, abubuwa na alfasha, na abubuwa na munkar. To abin da ya jawo hankali na cikin irin abin da suke yi, suna koya ma mata shan maniyin maza, shan najasa, kuma yana tattare da cuta iri-iri, wanda abin da suke ganin wurin Turawan nan ba sa gaya musu, ba mai gani sai malamin likita a cikin littattafan ilimi, wanda yake ba kowa ke karatu ba. Na ɗaya, abin da suke kwaɗaitar da mutane bayan shan wannan maniyi najasa ne, yana cutar da ita mai sha. Hakanan duk abin da Allah ya yi shi aka fita daga ɗabi'a, to duk lokacin da ka fita daga ɗabi'a ta Ubangiji, to sai ka samu wata uquba a ƙarshen wannan abu. Abin da aka gane yanzu, da yake su suka yaɗa irin wannan al'adu, domin mutane duk abin da suka gani a talabiji, wani sai ƙoƙari ya kwaikwayon shi, ko ya gani a intanet sai ƙoƙari ya kwaikwayon shi. Abin da likitoci suka gane yanzu a duniya, akwai wata irin kansa da take fito wa mutane a makogwaro, da wata kansa ke fito wa mutane a harshe, a laɓɓa kansa. Wannan kansan nan kuma an gane sababinta wata virus ne, human papilloma virus, HPV, ba HIV ba fa, HPV. Kuma wannan ana samun ta akan azzakari ko farjin mace.